Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau.
Kashi na 36. Da sauri ta katse shi cikin fashewa da kuka take faɗin. Ah, ah, Alhaji, dan darajar Allah da ma'aikinsa karka ce za ka rabu da ni. Zuciyata ta gaji da ɗaukar wannan takaicin mai nauyi, yanzu fashewa za ta yi. Idan ka rabu da ni ba zan sake yadda da wani namiji ba har abada. Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka rabu da ni. Zan amince da buƙatarka. Na amince ma kawai, shikenan ya wuce, shikenan. Idan bata kuskuren gani ba, hawaye ne ta gani a fuskarsa. Ta riƙe hannunsa gam tana cewa, ai shikenan ya wuce ko? Komai ya wuce, magana ta mutu Alhaji, ina son ka. Ta kifa kanta a cinyarsa ta shiga rera kuka. Ya ɗago ta ya ce, ya wuce Sabila, amma ki yi haƙuri, kina da taurin kai, ba za ki iya canza ra'ayinki ba. Ko yanzu ma da ke ƙoƙarin canzawa dole ce ta saka ki. Ni kuma bana son yi wa wani dole. Na shiga hakkinki idan na yi haka, da haka na sake ki kawai. Ki je ki auri wanda yake buƙatar haihuwa, ke san fa ma yawa a duniya. Ina baki haƙuri, ina kuma miki fatan alkhairi. Da sauri ta zara hannuwanta daga cikin nasa, ta yi baya tana muzurai, tana sauke numfashi. Sai kuma ta shiga gyaɗa kai alamar gamsuwa, ta ce, na gode Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma ta duro da kan gadon ta buɗe sabanta, ta fara watso kayanta ƙasa kamar wacce ta zauci lokaci ɗaya. Tana yi tana gurshe ƴan kuka, gani abin nata ba na lafiya ba ne, da haka cikin tausayawa ya je ya riƙe ta. Sai kukanta ya tsananta, numfashinta kuma ya fara sarƙewa. Bai ankara ba sai ga ta faɗi a jikinsa a sume. Sai ta farka dare ya yi, da haka sai ta gana ɗakinta take na gidan Alhaji Sha'ibu har a lokacin. Ta ƙara ruwa a hannunta, motsin da ta ji alamar za a fito daga ban ɗaki ya kai hankalinta wajen. A zatanta shi za ta gani, sai ta ga wata mace ce sanye cikin uniform ɗin asibiti. Gabanta ya ɗan faɗi, ta ƙara so ta ce, Sanajiya, Alhaji ne ya sa na kwana da ke don na kula da jikin naki. Sabila sanye ta ce, na gode. Ta mai da idanuwanta ta limshe kafin ta faɗa mata cewa za ta shiga ban ɗaki. Ta cire mata ruwan ta lallaɓa ta ta sako daga kan gadon. Ta yi fitsari ta canza pad, ta haɗa mata shayi ta sha, ta bata magani ta sha, lokacin ƙarfe 2 na dare. Jikinta da ciwo yake mata, komai shiga dawo mata, baccin da bata koma ba kenan. Washe gari da safe Alhaji ya shigo ya mata sannu. Ta ce masa za ta tafi gida. Ya ce mata bari sai an kwana 2 bayan ta warke tukuna. Ta ƙi yadda domin bata ga amfanin zaman ba. Wayar ta ɗauka nan ta sanarwa da Umma. Nan ta ci karo da alert ɗin Alhaji na miliyan 3. Ta kira Umman ta sanar da ita komai da ya faru. Hankalinta ya tashi kuwa. Amma idan ta tuna dalilin sakin sai ta ji shine mafita. Ta kan ta zo gidan tafi da Sabila, tana ta bata haƙuri da kwantar mata da hankali. Amma ina, Sabila fa sai da ta kwanta jinya da ta ɗauke ta tsawon sati 2 a asibiti kafin ta warke. Sai dai fa ta warke ne a zuciyarta da ƙudurin cewa ta gama so. Ba za ta sake yarda da wani namiji ba, komai daɗin bakinsa ko har abada. Ta haƙura da aure domin a bisa dukkan alamu bai karɓe ta ba. Ba ta da rabon farin ciki a cikinsa. Bayan ta gama idda ne Alhaji ya ce a zo a kwashe kayan ɗakinta. Baba ya ce a bar shi tunda dama ba da su ta je ba, ba ita ta siya ba. Alhaji ba son dogon turanci, da haka sai sayar da kayan ya tura kuɗin ta akaunt ɗin Sabila. Ta manta komai ta ci gaba da zuwa wajen sana'arta. Sannan ta siya wa iyayenta gida mai kyau ɗan madaidaici wanda ya fi wanda suke ciki. Har ta samu wajen fakin ɗin motarta. Ta koma ga Allah tana ta addu'a da bauta masa, ta kuma mai da hankalinta ga kasuwancinta ka'in da na'in. Yau Juma'a a ƙa'ida Sabila ba ta fita wajen aiki a ranar. Tana gida tana hutawa. Karfe 10 na safe da mintuna tashinta daga bacci kenan, tana kwance tana duba wayarta. Kira ya shigo da baƙuwar lamba. Ta ajiye ba tare ta ɗauka ba. Ta fita. Kicin ta shiga ta tarar da abincinta ta ɗauko. Sannan ta koma ta zauna a falo tana wa Umma da ke kallon TV sannu. Umma ta ce, kin sha bacci yau, har na tunanin ma ko ba lafiya ba. Sabila ta ce, lafiya ƙalau wallahi, jiya ban yi bacci ba shi yasa ayyuka ne ta yi. Bayan na gama kuma sai na ga huɗu ta yi, sai kawai na ta yin na filfiluna. Ana yin sallah asuba sai na kwanta, shi sa baccin nawa yau ya nauyi. Umma ta ce, oh, dan Allah ki dinga rage wa kanki wannan wahalhalun haka. Ke shi kenan komai aiki? Yau din ma ba cikakken hutu kike yi ba. Da an jima kaɗan za a ganki da laptop. Sabila ta yi murmushi tana shan shayin. Sannan tana jiyo wayarta da ke ɗaki tana ta ringin. Har sai da Umman ta mata magana, ta ce mata ai ba wani serious ba ne. Sai ta gama karyawa ta koma ɗaki sai ta hau duba wayar. Sai ta ga da wannan lambar ne ba uwa da ake ta kiranta. Ta ɗauka ta danna, ta ɗauka ta danna sai ta sa a kunne. A gaggauce mai kiran ya ce, Hello Sabila, ki kunna FM radio yanzu na ki saurari shirin Na Gama So. Haka kawai ya ce sai katse kira. Sabila ta daskare, gaban ta shiga faɗuwa. Ko a cikin bacci muryar Sunusi ba ta ɓace mata ba. Sai ta rasa tunanin dalilin ba ta umarnin ta saurara da yayi za ta yi, ko kuma tunanin wace uwar ake a rediyon da ya ga ya dace ta saurara. Ta sauke numfashi, ta ɗauki iPad ta kunna rediyo a wayarta. Ta nemi tashar ta fara saurara. Da yayin lokacin ne ta ji shashsheƙar kukan mace da kuma muryar namiji yana rarrashinta da faɗin ta daure ta ci gaba. Haka kawai sai ta tsinci kanta da faɗuwar gaba.
Ta ƙara tattara hankalinta duka akan rediyon. Aka katse aka saka sauti, sannan aka dawo. Wannan karan muryar mata tana fitowa, ta ce, "Kamar da na faɗa muku, na kasa faɗa wa kowa, wannan maƙociyar tawa kaɗai, ita kaɗai nake gayawa. Ita ce kaɗai Allah ya buɗe bakina na faɗa mata. Ita ma dan ina guje mata faɗawa halaka ne. Saboda a lokacin mijin nawa ne ya ce yana son ta da aure. San da ya fahimci na sanar da ita ranar, har duka na yayi. Abin da bai taɓa min ba kenan. Ya karɓe wayata. Washe gari ya sa na haɗa kayana muka bar gidan. Da farko a hotel ya ajiye ni. Yake kulle ni a ɗaki. Bayan kwana 3 kuma sai ya kai ni wani garin. A wannan karon kuma sabuwar rayuwa na fara yi, wacce daga ni sai 'yata. Bai taɓa yadda na fita ba, ko maƙota baya bari na na shiga, haka su ma ba wanda yake shigo min. Sannan duk wata soyayya da yake nuna min a bada lallaɓa ni sai ya daina. Dama na faɗa muku duk lokacin da zai neme ni fyaɗe yake yi min. Sai abin ya ƙara tsamari sosai. Kullum sai ya gwada min rashin imani." Sabila ta yi tsam tana sauraron maman Nawal. Ko ƙoƙarin motsi ba ta yi ba, don kar wata kalma ta wuce ta. Zuciyarta sai a zalzala take yi, tana jin kamar ta shiga cikin wayar, ko kuma ta tashi tafi gidan rediyon ta same ta, ta share hawayenta ta ci gaba da sauraron ta. Akwai wata rana da ba zan taɓa manta da ita ba. Ranar da zazzaɓi na tashi, kuma sai nuna yana buƙata ta. Na saka guntun ƙarfi na ina cizon shi, ina mitsinin shi, ina kuka, haka kuma ina jiyo kukan 'yata. Mai gabatar da shirin ya katse ta da faɗin, "A gaban 'yar taki ake miki fyaɗe?" Ta ce, "A'a, falo yake kora ta. Ita kuma idan ta ji ina ihu, ita ma sai ta fara yi. Kuma tun da muka koma wannan garin, yarinya ta bar sake zuwa makaranta ba." Ya ce, "Oke, ci gaba." Ta ci gaba da cewa, da ya ga na ƙi bashi haɗin kai, ya min duka ya bar gida. Bai dawo ba sai tsakar dare. Ina jin dawo shi na ƙara lafewa a gado. Jikina zau da zazzaɓi, kaina kamar zai fashe. Akwai magani amma na kasa tashi na sha. Na ji shigowar shi ɗakin a lokacin da ya hawo gadon ya finciko ni a cikin duhun ɗakin ya juya bayana. Na fara kuka don bani da ƙarfin ƙwatar kaina. Wallahi sai bayan ya gama kusanta ta na san ba mijina ba ne. Waya sai daidai na ce ta sa na ga fuskarsa. Gabana ya faɗi, amma ba ni da ƙarfin da zan yi wani yunƙuri. Kira ya a wayar ya sanar da wanda ya kira ɗin cewa wai ya shigo ya gama. Sai da wasu mazan biyu suka shigo sannan ya fita. A taƙaice dai su uku ne suka min fyaɗe a ranar. Tun ina kuka har na kasa, numfashi na ya fara ɗaukewa. Na fi kyautar san su ma na yi. Don ƙarshe sai farka ne na gani da likita a tsaye a kaina. Sai da aka yi min ɗinki saboda ciwon da suka ji mini. Tun daga ranar kuma sai na shiga jinya mai tsanani. A halin jinyar kuma bai fasa nema na ba. Ya samar mini wata budurwa tana yi min aiki da kula da yarinyata. Ta tsagaita kafin ta ɗora. Ba zan ce ga takamaiman lokacin da na ɗauka a wannan yanayin ba. Kawai dai na tsinci kaina ne a garinmu, a gidan iyayena, tsakiyar iyayena. Babban labarin baƙin cikin da na fara cin karo da shi shine mutuwar yata. Hankalina ya tashi don cewa wai shekara ta 1 da wata 6 a gidanmu. Sai a lokacin aka bani labarin duk abin da ya faru. Ashe da jinyata ta yi tsanani sai mijina ta tattaro mu ni da yata ya kai mu gida tare da takardar sakina. Ashe hauka cewa na yi. Na yi shekara 1.5 da ciwon hauka. Ita ma ‘yata ba ta da lafiya. Da aka bincika ita ciwon damuwa ne ya same ta. Shi ya silar mutuwarta. Ya haɗo mu da kuɗi masu yawa sai aka shiga yi mini magani. Hankalin iyayena ya tashi da suka ji bayan hauka an lalata ni ta ƙasa. A taƙaice dai kuɗin nan sai da suka ƙare tas ban warke ba. Da suka nemi mijina ba su same shi ba, kuma suka ji tsoron ɗaga magana don ka a san abin da ya same ni. Daɗin daɗawa ma an san ba mu da ƙarfin da za mu iya ƙarar shi, shi mai arziki ne. Ba za mu iya ƙwatar hakkina ba. Duk wata kadara da iyayena suka mallaka sila aure na sai da ta ƙare tas a yi mini magani. Ƙarshe dangi ne suka dinga karo-karo aka taimaka min. Kafin Allah ya taimake ni, wani cousin ɗina likita ya zo daga Egypt. Shi ne ya kai ni ƙasar. Ya ɗauki nauyin jinya ta duka har na warke na zama mutum. Amma ban gama dawowa hayyaci na ba. Sai da aka dawo da ni gida aka fara min na Islamic. Dan an gane akwai sihiri a jikina. Ta yi shashsheka kuka ta ce, "Wannan cousin ɗin nawa tsohon saurayi na ne, kuma ni da kaina na ce ba na son shi a baya. Yanzu da ya min wannan hidimar, ni da kowa ma zata mu lokacin yana so na ne. Amma da muka tuntuɓe shi da maganar so, sai ya ce shi ya gama sona har abada. Bai ga wata mamora a jikina ba, shi kallon fanko ma yake min. Ba zai iya auren macen da ba shi da tabbacin zai samu nutsuwa da ita ba. Tun daga lokacin da saka a raina na gama so, kuma nake ganin kamar bambanci na da gawa kalilan ne. Zai yi wuya mutum ya ji tarihin irin rayuwa ta ya sha'awar aure na. Mene masa? Soyayya ce ta saka na aure shi, kuma ƙarshe ya saka min da wannan. ‘Yata ɗaya tilo ta rasu, yanzu haka zan zama mai yankakken baya." Sai ta rushe da kuka. Lokaci da ita ma Sabila ta rushe da kuka. An fara ɗaukar waya a cikin shirin ana tattaunawa da ba ta haƙuri da shawarwari.
Sabila ta kashe rediyon ta kira wani yaron shagonta take tambayar sa a ina ne gidan rediyo FM yake. Ya kwatanta mata. Ta tashi ta saka hijabinta ta ɗauki mukullin mota. Umma ba ta falo, da haka ba ta tsaya yi mata sallama ba. Kawai sai tashin motar ta ji da buɗe gate da rufewarta. Kowa ya ganta ya san a rikice take. Ina ne ɗakin da ake gabatar da shiri yanzu? Ina Yusuf mai shirin da wata mata yanzu nan? Ta shiga jerowa mai gadin gidan rediyon tambayoyi. Ya kalle ta da kyau. Babu alamar rashin kama kai a tare da ita ko shigarta. Sai da a ce ba ta cikin natsuwarta. Ya ce, "Baro Allah, lafiya kuwa? Daga ina kike kuma me kike nema? Me zaki masa?" Tsaki kawai ta yi ta raɓe shi ta shige ciki. Yana ta kiranta domin ya dakatar da ita, bata tsaya ba. A haraba wani ya ƙara tsaye da ita ta hanyar tare mata hanya. Ta fara kuka ta ce, "Yusuf nake nema, ina son magana da wacce yake program da ita yanzu." Ya ce, "Ok, ya san da zuwan ki ne?" Ta yi tsaki ta ce, "Dan Allah ka daina ɓata min lokaci, ina ruwanka da ya san da zuwa na ko a'a?" Za ta wuce ya tare mata hanya ya ce, "Kin san fa shirinsa live ne, ba zai yi ki shiga ba, dole sai dai idan ya gama ya fito, don haka sai ki jira shi." Ta jinjina kanta, ta zauna a barandar ta sa kanta a cikin cinyoyinta ta shiga rera kukan tausayi ga ƙawarta. Zama minti 10 ta Yusuf ya fito daga ɗakin shirye-shirye. Yana tare da wani wanda ya hana ta shiga ɗin. Sai yanzu mata tana da inda ta san muryar shi, ai ta riga ta san shi a TikTok. Kawai dai ba san yana gabatar da shiri a gidan rediyo ba. Sa daga gefe yana nuno masa ita, da alama sanan masa yake yi. Yusuf ya ciro wayarsa ya fara bin miss calls ɗinsa masu muhimmanci, wanda aka yi masa a lokacin da yake program ɗin. Tana nufar inda motarsa take. Domin shi a tunaninsa irin matan da suke cewa suna son sa, shi kuma ba shi da lokacinsu. Da sauri Sabila ta tashi ta yi wajensa, dan ta gane hauka yake neman manna mata. Ta sha gabansa ta tare masa hanyar shiga mota. Ta ce, "Yusuf, ina wacce kake program da ita yanzu? Ina maman Nawal?" Ya kalle da sama da ƙasa kafin ya ce, "Ai ba yau na yi rikodin ɗin ba. A halin yanzu ma ni ban san inda take ba." Da ƙarfi kuma a hargitse ta ce, "Karkare na min hankali, ba yanzu nan na gama jin shirin ku ba, ko ɓoye ta za ka yi?" Wannan karan ƙafafunta ya kalla, don ya tabbatar akwai hankali a jikinta ko kuma akasin haka. Ya ganta dai fes, babu alamar rashin hankali a tare da ita. Ya ce, "Hajiya, na faɗa miki shiri na ba live ba ne. Wannan matar ta kai wata 5 da bani labarin. Sai yanzu ne layi ya zo kanta. Da haka ni yanzu ban san inda take ba. Ɗaukar waya kawai ne live." Daga haka ya juya zai shiga mota. Carab ta kamo hannunsa ta riƙe da ƙarfi ta ce, "Wallahi baka isa ba, sai ka nemo min ita, sai ka faɗa min gaskiya." Ya ƙwace hannunsa da sauri, ya fara jin tsoronta ma da kuma tunanin anya ko ba da wata manufar ta zo wajensa ba. Ya ce, "Ki anya kina da hankali kuwa? Me ke nema a wajena?" Cikin ƙaraji ta ce, "Ƙawata nake nema, ina maman Nawal?" Ta sake riƙo rigarsa gam yadda ba zai iya ƙwacewa ba ta ce, "Na rantse da Allah yau mai raba ni da kai sai Allah, sai ka kai ni inda ƙawata take." Hankalin mutane ya dawo kansu. Aka fara zuwa ana kallon su da tambayar ba'asi. Sai da Sabila ta riƙe rigarsa gam ya kasa ƙwacewa. Da ƙyar da suka zauna don su yi sulhu. Amma fur ta ƙi sakin rigar tashi. Gani take kawai idan ta sake shi zai iya zura a guje ya barta a duhu. Ayar take ji idan bai sada ta da maman Nawal ba, tsab zuciyarta za ta iya fashewa da kewarta a daren nan. Bayani sosai aka mata na yadda abin yake har dai sai da ta gamsu ta yadda ba yau aka hira ba. Ta ce ya bata lambar ta. Sai da ya binciko sannan aka samu. Dan idan sun hira da mutum suna karɓar lambar mutum da kuma wakilinsa. Zuwa lokacin da an watse an bar shi daga shi sai ita. Ya bata lambar. Ta kira bata shiga ba. Ta kira wakilin wacce lambar mahaifinta ce. Idan kuma ta shiga ba a ɗauka ba. Yusuf ya ce, "To shikenan, sai ki je gida ki ta gwadawa ko?" Ta ce, "A adan Allah ka tsaya sai na tabbatar da lambar gaske ka bani." Ya ce, "Sauri nake yi Hajiya, ina da uzurarka, kin ɓata min lokaci." Kafin ta yi magana an ɗauki wayar. Sabila ta yi sallama, baba ya amsa. Ta ce, "Dan Allah ina magana da baban Amina maman Nawal ne?" Baba ya ce, "Eh ni ne, me ya faru?" Ta ce, "Alhamdulillahi, baba ni ƙawarta ce, sunana Sabila maman Amal. Ka ce mata ta kunna wayarta, na kira ta yanzu bata shiga ba." Baban ya ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Allahu akbar, yarinya kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya yi wa Aminatu rasuwa. Jiya aka yi sadaka 40." Sabila ji ta yi wani irin tashin hankali ya kwashe ta. Juwa ta kwashe ta, ta ƙwalla ƙara ta zube a wurin asumi. Ƙarar da ce ta ja hankalin Yusuf wanda har ya sa ƙafarsa ɗaya a cikin motarsa. Yana juyowa kuwa ya mummunan gani. Hankali a tashe ya kanta yana kira mutanen da ke nesa da su. Suka taimaka masa aka saka ta a motarsa suka nufi asibiti. Farkawa da ta yi sai ta ga Umma da Baba a ɗakin asibitin da take. Ta yi za ta tashi, Umma ta mai da ita tana cewa, "Ki kwanta ki huta Sabila." Sai ta koma ɗin. Ta dage ta fashe da kuka mai ƙarfi tana cewa, "Wai ta rasu, maman Nawal ta mutu ta bar ni." Nan suka shiga rarrashinta, ba ta samu nutsuwa ba har sai da aka mata allurar bacci. Ta farka can wajen la'asar, yanzu ba ta tashi da kukan ba sai ruwan hawaye. Tana rayuwarsa ta baya kawai take yi, da irin taimakon da ta dinga mata.
Da ƙyar ta ci abinci. Tana zaune baba yana ta mata nasiha, Yusuf ya shigo. Ya mata ya jiki, ta amsa. Baba ya bashi kujera ya zauna. Shiru ɗan wani lokaci kafin Umma da baba suka fita daga ɗakin. Ya kalle ta ya ƙare mata ya jiki. Ta amsa masa da kai. Ya ce, ki yi haƙuri, Allah ya mata rahama. Ta ce, amin. Ni ce wacce take faɗa maka a hirar, ni ce maƙociyarta ta ƙawarta. Ya yaɗa kai ya ce, su baba sun ba da labari, amma Sabila, me yasa baki ɗauki wani mataki a lokacin ba? Ta share hawaye ta ce, to ai ban san inda suka yi ba, kuma dama ban san gidansu ba, ban sake samun ta ko a waya ba. Ya ce, ana zalunci a ƙasar nan, Allah ya saka mata. Ta ce, yanzu shikenan wai ya ci bilis? Ba za a hukunta shi ba? Yusuf ya shiru kafin ya ce, ki san inda yake ne? Kuma ki san mu dai a nan ɓangaren kawai mu wallafa labarai ne. Sai dai kuma idan wasu ƙungiyoyin sun je za su ƙwatar mutum hakkinsa. Sannan ni a gani na tana dai ai ta rasu ihu ai bayan hari kawai za a yi. Sabila ta ce, ai ko zan dawoma ina masa addu'ar tonuwa asirinsa. Sai kuma ta ce, dan Allah ya ka ganta lokacin da ta zo, ta rame ko? Ya ce, akwai wata ta da ajiye, yana wajen aiki, amma ki bani nan baki sai na tura miki koda zuwa gobe ne. Ta waiga ta ce, ban ga wayar ba. Ya miƙa mata tashi ya ce, saka min nan baki sai na tura miki. Tana cikin sakawa ya ce, ki yi haƙuri, ɗazu ana neman sanarwar iyayenki a waya. Ni ne na kama hannunki na ɗora yatsan kiki ɗin ya fita. Na kira Umma na sanar mata. Sannan ɗazu ma bayan kin faɗi, ni ne na ɗauke ki kamar jaririya na saka ki a cikin motata. Ina fatan za ki yafe min tunda larura ce ta ja haka. Kunya ta kama Sabila ta gyaɗa masa kai tana cewa, na gode da taimakonka. Sannan sai ta miƙa masa wayar. Ya ce, makullin motar ki ma da motar ki suna hannuna. Idan an sallame ku zan kawo miki ita har gida. Da haka ina buƙatar address. Ta masa kwatance ya tafi yana waiwayenta, tausayinta kawai ya je yana ji. Bayan sallar isha'i aka sallame ta suka koma gida. A daren Yusuf ya tura mata hotunan maman Nawal wanda suka saka ta kuka sosai. Dama can ba mai ƙiba bace ita, amma ta sake ramewa a hotuna. Sai a lokacin kuma ta nutsu ta sake kiran lambar mahaifin nata suka gaisa. Tana kuka ta masa bayanin kanta, shi ma mutuwa ta da masa sabuwa suka yi ta kuka har da mahaifiyarta. Suka yi sallama bayan ta alƙawarin za ta zo har gida ta yi masa gaisuwa. Wannan shine silar haɗuwar Yusuf da Sabila, kuma tun daga ranar suka ƙulla abota suke yin hira sosai, amma ta waya suke yi. Zuwan shi ɗaya gidansu a lokacin da ya kawo mata motarta. Yau da yamma tana hanyar dawowa daga aiki ta ga kira da baƙuwar lamba. Sai da ta koma gida ta bi lambar, ta ci karo da sallamar Sunusi, gabanta ya faɗi. Ta ji wani irin yanayi ya ziyarce ta, wadda ta kasa tantancewa na ɓacin rai ne ko kuma na kewarsa. Sabil, ya kira sunanta a sanyaye, ta ce, baban sa Amal. Ya ce, na'am Sabil, ya kike kwana da yawa. Alhamdulillahi, lafiya lau. Masha Allah. Suka shiru na 'yan sakanni kafin ya ce, ki haƙuri mai Sabil. Ta ce, haƙuri kuma na me? Ya ce, na komai ma. Ta ce, to, da Allah ki yafe min abin da na miki. Ba kai min komai baban Amal, sai alkhairi. A'a, shari ya fi yawa a cikin zamanmu, na cutar da ke. Ai ya wuce, me yana dawo da bara bana? To alhamdulillah. Da Allah zan iya zuwa gobe, ina son na kawo miki yaran nan su ganki, sannan roƙe ki wata alfarma. Allah ya kai mu. Na gode sosai Sabil, Allah ya saka da alkhairi. Ta amsa da amin ta katse kira. Washe gari da yamma sai ga sallama yaranta sun sheko a guje. Allah ya so Umma bata fala, ta haka bata ji kunyar rungume su ba. Tana jin ƙaunarsu da kewarsu. Idan ba kaddara ba, me zai raba uwa da 'ya'yanta? Tunda dukkan suna raye. Ta ɗauki ƙaramin yaron ta ɗora a cinyarta ta nemi masa murmushi ta ce, kwana za ku yi? Minal ta ce, eh kwana ɗaya za mu, kuma Abba ya saka muna masa addu'a kullum, wai Allah ya sa ki dawo gidanmu, za ki dawo? Amal ta ce, dan Allah an ki dawo, wallahi anti ba ta son mu. Minal ta ɗora da faɗin, kuma kullum faɗa suke yi da Abba, yanzu ma sun yi, tana ta zagin shi, ke ma ta zage ki, shi kuma yana ta cewa, eh ko kin ki ko kin so aure sai na yi, ni tsohuwar matata ma zan da ita nan ba da jimawa ba. Amal ta ce, ai na faɗa Minal ke ce tsohuwar matarsa ta ƙi yadda, ai ke ce ko? Sabila ta jikinta ya yi sanyi, ta share ƙwallo a fakaice ta ce, ni ce, amma ba zan dawo gidanku ba, ku daina sakawa a rai. Kiran Sunusi ya shigo wayarta ta ɗauka. Hajiya, zan samu ganin ki? Dan Allah ki fito, ina ƙofar gida ina jira. Okay. Ta saka hijabi ta yi waje, yaron kuma suka shiga ɗakin Umma. Tsaye ta yi daga ɗan nesa da shi tana kallon shi. Shi ɗin ne dai Sunusinta a shekarun baya, wanda ta yi wa so kamar hauka, wanda take ji kamar rayuwarta idan babu shi ba za ta taɓa yin inganci ba, wanda ta jura wahalhalu da dama saboda ta zauna da shi, amma ƙarshe ya kice ta da ƙarfi a cikin rayuwarsa. Ya matso yana washe baki ya ce, Mai Sabil, Ya gida, ya hutu, ya jin daɗi? Alhamdulillah. Ya kuma cewa, kenan dai ana jin daɗin ko? Ta yi murmushi ta ce, ƙwarai kuwa, ni ko me zai hana ni jin daɗi? Ya sosa ƙeya ya ce, babu kam, ai gashi nan kuwa kin ƙara kyau abinki, ni ko tunaninki ya ramar da ni. Ba ki ganni ba, kamar ana ɗiba na ana kaɗa miya. Ta yi dariya mai sauti ta ce, ni ma dai na yi mamakin ramarka. Sunusi kamar baka cin abinci ko jinya ka yi? Ya ce, wallahi jinya ne, jinya rabuwa da ke ne. Kuma ba zan fasa ba har sai ran da kika dawo gidana kika ce min kin haƙura. Don Allah ina ƙara baki haƙuri a karo na biyu. Ki yi haƙuri Sabila, ni na san ban cancanci ki yafe min ba. Ta ɗaga masa hannu ta ce, to dakata a nan, ai ka gama magana. Tun da gashi ka yanke wa kanka hukuncin da yake zuciyata. Sunusi baka cancanci da yafe maka ba, kamar yadda ka faɗa. Amma bisa adalci na da kuma duba da yara uku da ke tsakaninmu na haƙura Sunusi na yafe maka. Amma kada ƙiƙiyar ƙwaƙwalwarka ta sake hakaito maka cewa wai ni zan iya komawa aurenka, wallahi har abada. Wannan ba Sabilan shekarun baya ba ce, wacce ka gara kamar ƙwallo. Wadda take tsaye a gabanka mai hankali ce, wacce ta san ciwon kanta, ta san inda yake mata ciwo, ta san bai kamata mutum ya sadaukar da rayuwarsa ga namijin da ba shi da tabbacin zai iya masa halacci har ma a kai ga sadaukarwa ba. Wani tashin hankali ne ya kama Sunusi, ya ce, Sabila. Ta ɗaga masa hannu, wannan karan a ɗan tsawace ta ce, ya isa haka malam, kar ka sake ƙafarka da sake takuwa ƙofar gidan nan in dai da sunan neman soyayya ta ne. Ita dama sau ɗaya take zuwa a rayuwa, na gama aurenka har abada. Ta juya ta koma cikin gida, shi kwa jiya kamar an zare masa laka, bai san ma yana hawaye ba sai da ya ji ɗanɗanon gishiri a bakinsa.
Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum, Sa'a Isa.